Na huɗu, ɓangaren hukuma. Hukuma, kira na gaggawa. Allah ya wajabta ma kowace irin gwamnati ce ta tsare ma 'ya'yanta, mabiyanta, talakawanta gaba ɗaya, kuma babu bambancin siyasa, babu bambancin me, dole ta tsare masu jininsu, dukiyarsu, mutuncinsu da komi da komi. Wannan ko ba hukuma ta musulunci ba, ko hukuma arna ce, wajibi ne ta tsare ma mutane waɗannan abubuwa. Wallahi nauyi ne bisa ga mahukunta, kuma Allah zai tambaye ku, kuma kuma kun san Allah zai tambaye ku, kuma kun yi rantsuwa akan kare mutunci da rayuwa, kuma Ubangiji na ganin ku. Mi kun ka yi? Shin wani mataki kun ka ɗauka? Shin mi a gaskiyan matakan da kun ka ɗauka? Shin kun ɗauki talakawan nan da ɗiyansu kamar ɗiyanku? Shin kun ɗauki musibar da ka samun talakawa kamar musibar da ka samun ɗiyanku da ƙannanku da matanku? Dole sai kun ɗauki wannan. Malamai cewa sun kai, in ba ka iya dibin talaka kamar ɗiyanka, to ritaya ka aje mulki, ya yi maka zaman lahiya. To dole sai an tashi tsaye, waɗanda Allah ya ɗora ma hukunci. Mu sani zaɓaɓɓun shugabanninmu tun daga jihar Zamfara har jihohinmu na arewa, duk wani wanda an ka zaɓa, to cikin manufar talakawa, ko a majalisa an ka zaɓe ka komi, babban manufar talakawa a yanzu samar da tsaro. Ai ina ganin ga talaka yanzu shi abu na farko, samar da tsaro, sannan daɗa sauran abubuwa su bi. To talaka suna da bashi a kanku, su ga kun tashi tsaye, babu sani ba sabo, babu zama babu tsugunni, sai kun yi iyayenku na tabbatar da cewa kun samar da tsaro. Samar da tsaro dole ya zama gwamnati ita ka bi ɗan mai laihi. Amma dai maganar cewa sai an kai hari a yi ta hargowa, a yi ta biɗa, talaka mun gaji da wannan niya, an gaji da sauraron wannan. Shin suya suka shiryawa su je su kai hari? Shin su suna da kayan tsaro irin waɗanda aga gwamnati? Ya suka shirya su biyo hanya, su yi layi har a kai hari, har a yi menene, wani wuri ma har a kwashe minti 30 ana ɗauki ba daɗi da mutane, minti 30 gwamnati bata iso ba, minti 30 gwamnati bata iso ba. A sani fa Allah yana gani, yana kallo. Dole a tashi tsaye bi jiddin wa juhudin, kuma bi sidiƙin wa amanatin, da gaskiya da amana, don a yi wannan aiki.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.